Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya sa mun haɗu a nan wurin domin mu yi ma jama'a bayani na shawarwarin da muka yanke game da makomar siyasarmu. Kowa ya san cewa tsakaninmu da Allah mun yi ƙoƙari mu tabbatar da cewar duk wani hidima ta kawo ma mutane ci gaba ita muka sa gaba, kuma duk wata hanya da muke ganin wannan hanya ita ce hanya mai ɓullewa, iyakan nazarinmu, iyakan ganewanmu, ita muka sa gaba. Bari in fara kamar in faɗi dalilin da ya sa muka yanke shawarai faɗin makomar siyasarmu a mutanen jihar Katsina. Bari in fara da ɗan ba da tarihi takaitacce. Bayan na ba da tarihi takaitacce, zan kuma yi ƙoƙarin in ba da dalilinmu na yin wasu abubuwa da muka yi a lokutan siyasar da suka wuce baya, 2020, 2019 da 2023. Kowa ya sani a 2019 ni ɗin nan ina cikin jam'iyyar PDP da ni da mutane na masu goya mana baya. Lokacin da jam'iyyar PDP mu a ganinmu ta yi kuskuren kawo wanda mu a ganinmu ba zai iya kawo ma al'umma ci gaba ba, sai muka ce to mu dai tsakanin da Allah muna yin wannan abu ne don mu samu lada wurin Ubangiji ko ta yaya. Kuma mun san cewa Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya umarci ɗan adam ko dai ya aikin alheri ko ya taimaka a yi aikin alheri. In ya taimaka aka yi aikin alheri, da shi da wanda ya yi aikin alherin duka suna da lada. Haka in ya taimaka aka yi aikin da ya saba ma wannan, da shi da wanda ya wancan aikin duka sun san suna da zunubi. Wannan philosophy wanda ya fito daga cikin aya Alkurani shi muka riƙe, muka yi abin da muka yi a 2019 da ni da mutane na. Muka yadda cewar mu za mu goya ma jam'iyyar APC baya, duk da muna cikin mutanen da suke sun raya jam'iyyar PDP tun daga 1998 lokacin da aka kafa ta. Bayan wannan, jama'a sun gani Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya amsa da mu, ya amsa kuma addu'o'in mutane na cewa Allah ya masa zaɓin da ya fi alheri. Jam'iyyar APC, Aminu Bello Masari ya ci zaɓe, kuma cikin hukuncin Allah ba mu bari ba, da mu da mutanenmu muka ce duk da mun taimaka gwamnati ta kafu, to ya kamata mu ba da shawarwari na yadda za a yi gwamnatin. To amma dai duk da haka muna da wasu 'yan shekarun da za mu yi kuma mu yi guiding wasu na baya saboda su samu commitment irin wanda muke da shi, su masu zo su yi. Sai muka ce mene ne makomanmu? Na farko dai muka tsaya muka yi nazari, muka gano tsakaninmu da Allah duk wani abun da ke akwai yanzu na tafiyar siyasa yana ƙoƙarin ya zamanto cewa ba kawai wurin kamfen ko wurin sa albarka a zaɓi wani ba ne kawai gudunmuwarka take, har ma gudunmuwarka ta tafiyar da gwamnati. I'm not talking about ko samun mukami ko samun kuɗi ko ba da shawara ma kawai ya isa. Alal misali, tun a watan Mayu na rubuta wani littafin na kuma tura ma shi gwamnati da aka zaɓa, ga mu ni personally ga iyaka shawara ta da nake ganin in aka bi ta mutanen jihar Katsina za su amfana. Na tura mashi kuma na tabbata ya samu. Kuma some of the shawarwari da na gani, abubuwan da na gani ana yi a jihar Katsina yanzu, wasu daga cikinsu na riga na rubuta su a cikin ɗan littafin na yi, kuma zan iya cewa kila daga nan Allah Ubangiji Subhanahu Wataala ya ba shi ikon ɗauka ya kuma yi amfani da su. To wannan ya kawo mu kan gaɓar da za mu faɗi cewar duk mutanen mu yanzu, the next stage namu na siyasa shine za mu shiga jam'iyyar APC. Za mu je mu ɗauki kati, Daga nan in aka gama duk wannan brief ɗin, za mu je inda za mu ɗauki katin zaɓen, katin shiga jam'iyyar APC da sauransu. Wasu daga cikin nan already na san sun ma yi rijista a online. Yes, so da yawa. Ina adiresin mutanenmu waɗanda ke san mu, wanda ke ƙaunar mu, waɗanda kuma suka san cewa ba za mu kai su, ba za mu ce musu yi abin da ba daidai ba, wanda suka tabbata cewa muna da kishin jawo mu jihar Katsina ci gaba, ko a Katsina suke ko ba a Katsina ba, ko a ina suke, su fita su je su yanki katin jam'iyyar APC, su ma su zama mutane 'yan jam'iyyar APC. In kuma dama mutanenmu ne sun riga mu shiga jam'iyyar APC, kamar yadda ke ganin wasu mu daga nan ciki, to sai kawai ku yi mana marhaba, mu ma ga mu mun shigo. Amma wanda duk baya cikin jam'iyyar APC, wanda kuma yana tare da mu, yana jiran abin da za mu gaya mashi sannan ya yi, to muna ba shi shawara ya je inda ake yanka katin jam'iyyar APC a ward ɗin shi, ya yanki kati, ya zama ɗan jam'iyyar APC. Mu ma insha Allahu muna tahe. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya tabbata mana da alheri.